Bayan sun yi tambaya akan ayoyin, ayoyin sun bayyana a gare su, ma'ana mu'jizozi. Waɗanda suka tambaya suka ce a nuna musu mu'ujizan kaza, aka nuna musu mu'ujizan. Suka sake ce a nuna musu mu'ujizan kaza, aka nuna musu mu'ujizan. Suka sake ce a nuna musu mu'ujizan kaza, aka nuna musu. Amma duk da haka sai ba su ƙara komai ba sai kafircewa, sai dai su ce ma Annabi Muhammadu makaryaci, ko su ce ma Annabi Muhammad mai sihiri, ko su faɗa masa munanan kalmomin da suka saba faɗa masa. Allah ya ce innahu la yuflihu zalimun, lallai azzalimai ba da su tsira ba har abada sakamakon abin da suke kirkira ma Allah da kuma abubuwan da suke kafircewa da shi na ayoyin Allah. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum allazina kuntum taz'umun. Allah ya ce ranan alkiyama, wa yawma nahshuruhum jami'an, ranan da za mu tara su gabaki ɗayan su, summa naqulu lil ladzina ashraku, sai mu ce ma waɗanda suke yin tarayya ma Allah, suke yin shirka ma Allah, aina shurakaukum allazina kuntum taz'umun, ina waɗannan waɗanda kuke yin tarayya da su ma Allah wanda kuke zaton su ma ɗin alloli ne, ina suke? To dama Allah ya faɗa mana a cikin suratul Baqara, istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Ranan alkiyama da a samu barranta tsakanin waɗanda suke yin shirka da kuma waɗanda ake yin shirkan da su wa Allah. Wanda suke yin shirka a ce to ina wanda kuke yin shirka da su ma Allah? Sai su ce a'a, mu babu ruwanmu, ba mu muka saka su ba, ba mu muka saka su ba. Dan a wani ayan suna cewa haula illazaini adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al asfalin. Rabbana arina allazaini adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al asfalin. Ya Allah, ka nuna mana waɗanda suka batar da mu daga aljanu da mutane, mu saka su ƙarƙashin digadiganmu domin su zamo su ne mafi can ƙwaloluwan ƙasa a cikin wutan jahannama. To za su za Allah Ubangiji zai ce aina shurakaukum, ina waɗanda kuke yin shirka da su ma Allah, allazina kuntum taz'umun, waɗanda kuke zaton su ɗin ma alloli ne abun bauta. To Abdullahi ibn Abbas yake cewa di yanda kaga wato za'ama a Alƙur'ani, to da ka samu mafi yawa wannan za'amu ɗin ma'ana ƙarya ne. Allazina kuntum taz'umun, waɗanda kuke yin ƙarya kuke zaton cewa su ɗin ma alloli ne wanda za su iya amfanan ku da wani abu, ko su iya kare ku da wani abu, ko su iya tare muku wani abu. Shine Abdullahi ibn Abbas ya ce duk yanda kaga Allah Ubangiji ya ce taz'amuna ko za'ama ko bal za'amtum, to duk waɗannan yana nuni ne zuwa ga wato abubuwan da mutum wato kafirai suka yi da awansu, wanda waɗannan abubuwan ba gaskiya ne ba. Allah Ubangiji yana faɗi cikin suratul An'am ɗin wannan ayan da muka karanta, wa yawma nahshuruhum jami'an summa naqulu lil ladzina ashraku aina shurakaukum allazina kuntum taz'umun. Sannan akwai wani ayan da Allah yake cewa wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Nan ma kaga ana magana ne akan Allah Ubangiji ya ce hakika laqad ji'tumuna, hakika kun zo a gare mu, furada ɗaiɗaiku, kama khalaqnakum awwala marra, kaman yadda muka halicce ku a farkon halitta, ko kaman yadda muka halicce ku awwala marra, wato a farkon lokacin da muka halicce ku. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kuka bar abin da muka ɗaura ku akai a bayan bayan ku. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum allazina za'amtum, ba mu gan ku tare da wanda kuke ce da su cece ku, wanda kuke ikirarin su ba, za'amtum kuke ƙaryan cewa su ɗin nan suna da ikon su yi muku wani abu ba. A ƙarshe Allah ce wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, abin da kuke zato ɗin ya ɓace muku ba tare da kun same su ba. A wani ayan ma Allah Ubangiji yana cewa Wa yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i allazina kuntum taz'umun. Ranan da Allah zai kira su ya ce ina waɗanda kuke yin shirka da su, waɗanda kuke zaton su ma alloli ne. A wani ayan Allah yana cewa alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taguti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Wannan a cikin suratul nisa'i ne. Ashe baka ga zuwa ga waɗanda suke zaton su ɗin nan sun yi imani ba da abin da aka saukar maka da abin da aka saukar gabaninka, suna wato suna son su kai hukunci zuwa ga ɗagutu, kuma an yi musu umarni su kafirce da ɗagutu din. To kaga alam tara ilal ladzina yaz'umuna, suke zato, suke ikirari. To duk yanda kaga za'ama, za'ama allazina kafaru allan yub'asu qul bale wa rabbi latub'asunna summa latunabbi'unna bima amiltum wa zalika 'ala allahi yasir. Kafirai suna zatan, to duk yanda kaga za'ama ko yaz'umuna, to da ka samu mafi yawa kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, duk yanda ka gani a Alƙur'ani wannan yana nufin ƙarya ne da suke kirkirawa. Shine Allah ya ce summa naqulu lil ladzina ashraku aina shurakaukum allazina kuntum tasumun. Za mu ce mu waɗanda suka yi shirka, to ina abokan shirkan naku, ina waɗanda kuke yi min shirka da su ɗin, wanda kuke ƙaryan cewa su ɗin ma alloli ne. Na'am.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. Allah ya ce summa lam takun fitnatuhum, amsansu fitnatu a nan wajen ana nufin jawabuhum, ba da su ba da amsa ba tambayin da aka musu aina shuraka'ukum allazina kuntum taz'umun din, amsan da da su bayar fitnatu a nan wajen yana nufin jawabu, amsa. Fitnatu yana zuwa da ma'anan jarrabawa. A hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, ma'ana la yuftanun su ba da a jarrabe su ba. Kaga a nan fitnatu yana nufin jarrabawa. Wani wajen kuma wal fitnatu ashaddu min al qatl, shi kuma al fitnatu a wannan wajen yana nufin al ishraku billah, yin shirka ma Allah. Wa fatantum anfusakum, shi ma yana nufin yin shirka ma Allah din. To wannan Allah Ubangiji ya ce summa lam takun fitnatuhum, amsan da da su bayar lokacin da Allah ya ce ina abokan shirka ko ko ina waɗanda kuke yi min shirka da su, aina shuraka'ukum allazina kuntum taz'umun, to amsan da za su bayar shine wato za su ce qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ya Allah mu ɗin nan ba mu zamanto muna yi maka shirka da komai ba, ba mu zamanto muna haɗa ka da komai ba. Abdullahi ibn Abbas ya faɗi ƙarƙashin wannan aya ya ce yaghfirullahu ta'ala li ahli al-ikhlasi zunubahum wala yata'azamu alaihi zambun. Allah zai gafarta wa musulmai mukhlisai, Allah zai gafarta musu zunubin su gaba ɗaya, ba wani zunubin da yafi ƙarfin Allah ya gafarta. Ma'ana ranar alkiyama Allah Ubangiji zai ta gafarta ma bayinsa. Wani dai zo aikinsa ya tauyaya, Allah ya cika masa. Wani dai zo da lada guda ɗaya, Allah ya cika masa. Wani dai zo haka dai Allah zai yi ta gafarta wa muminai. Akwai hadisin ma da aka ce akwai wani hisabin da Allah yake yi wa muminai, wani hisabi mai sauƙi, wanda idan mumini ya zo gaban Allah aka ba shi littafinsa sai ya buɗe, sai Allah ya ce ba kai ne rana kaza ka aikata laifi kaza ba? Sai ya ga eh lallai ga rana kaza lokaci kaza ya aikata laifi kaza, sai ya ce eh haka ne ya Allah. Sai Allah ya sake ce ka duba lokaci kaza ba kai ka aikata kaza ba? Sai ya ce eh ya Allah ni na aikata ya Allah, haka ne ya Allah. Ka sake duba lokaci kaza ba kai ka aikata kaza ba? Allah zai yi ta bankaɗo masa abubuwan da ya aikata, kuma mumini ne, har sai daga ƙarshe ya ce ya sadaukar, ma'ana ya ɗebe tsammanin zai zama ɗan aljanna. Sai kawai Allah Ubangiji ya ce to ka je na suturta maka, na gafarta maka, kamar yadda a duk duniya babu wanda ya san ka aikata wannan laifin, to haka a yau ma babu wanda zai san ka aikata wannan laifin, ka tafi aljanna na gafarta maka. Wannan sunansa hisaban yasiran, hisabi mai sauƙi, hisabi na sutura.
Allah Ubangiji ya sitirta wa mutum kamar yadda ya aikata laifin a duniya babu wanda ya sani, to ranar alkiyama ma sai Allah ya ce to yau ma babu wanda zai san laifin da ka aikata, ka je na maka sutura na gafarta maka. To mushrikai idan suka ga Allah yana ta gafarta zunubin mutane, muminai yana tura su aljanna, sai mushrikai su zaci cewa za su iya kukuta. Shine Allah yake faɗa, summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina. Idan suka zo suka ga ana ta kai muminai aljanna, to sai su fahimci cewa babban laifin da yake kai mutum wuta shine shirka. To sai su kama rantsuwa suna yin ƙarya. Shine Abdullahi ibn Abbas ya ce fa izara al mushrikuna zalika, idan mushrikai suka ga yanda Allah yake gafarta zunubin wato muminai, qalu sai su ce inna rabbana yaghfiru zunuba wala yaghfiru shirka. Idan mun lura za mu ga Allah yana gafarta zunubai amma baya gafarta shirka. Fata'alau naqulu inna kunna ahla zunubin, ku zo mu je gurin Allah mu ce mu ɗin nan masu yin zunubi ne, walam nakum mushrikina, mu ba mushrikai ba ne. To shine da su zo su ce wallahi rabbina, wallahi mun rantse da Allah ya ubangijin mu, ma kunna mushrikina, mu ɗin nan ba mu zamanto mushrikai ba, mu ɗin nan ba mu zamanto masu laifi ba, mu ɗin nan ba mu zama masu yi maka tarayya da kowa ba, mu laifin mu shine muna aikata zunubai kamar yadda sauran mutane suke aikata zunubai. To wannan shine wato hanzarin da za su kawo da uzurin da za su kawo lokacin da Allah Ubangiji ya tambaye su ya ce aina shurakaukum allazina kuntum tazumun, ina wato waɗanda kuke yi min shirka da su, wanda kuke ƙaryan cewa su ɗin ma alloli ne. To a nan kuma ba za su ba da amsa ba, sai su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikina, wallahi ya ubangijin mu ɗin nan ba mu zamanto masu yi maka shirka ba. Na'am.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Unzur kaifa kazabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Allah ya ce unzur, ka duba ya Rasulallah, ka duba ya Rasulallah, kaifa kazabu ala anfusihim, yanda suke ƙarya ma kansu, abin da sun san suna aikatawa amma gashi kuma suna ƙaryata cewa ba su aikatawa. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka zama suna kirkira ma Allah, abin da suka zama suna ikirari na shirka ma Allah, waɗannan abubuwa duka sun ɓace musu, ba su gansu ba, ko kwa sun barranta da su, sun ce babu ruwansu da su, domin ranar alkiyama shaidan ma dai barranta daga waɗanda suka bauta masa, zai ce shi babu ruwansa. To a lokacin da a samu husuma da la'anta tsakanin masu bautan dodanni ko kuma masu bautan mutane da su waɗannan mutanen, su mutanen da su la'ance su, su ɗin ma suna la'antansu, haka da ana samun la'anceceniya a tsakaninsu. Allah ya ce unzur, ka duba, kaifa kazabu ala anfusihim, yaya suka yi ƙarya ma kansu da kansu. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suke kirkira ma Allah ya ɓace musu. To wannan ya isa asara ga mutum ranar alkiyama, Allah Ubangiji ya tsayar da shi yana yin shirka ma Allah, yana haɗa Allah da wani abun bauta koma bayan Allah. To babu wani laifi mai girma a gurin Allah kamar shirka. Inna shirka la zulmun azim. Shirka shine mafi girman zalunci. Allah yana gafarta kowane zunubi, amma Allah baya gafarta shirka. Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ma wanda ya masa shirka, amma Allah yana gafarta zunubin da ba shirka ba ga wanda ya so. Abin da ake nufi da shirka kuma shine yin tarayya ma Allah da wani wajen bauta. Duk da shirka din wato wasu sun kasa shi kashi uku. Sun ce akwai ashirkul jali, akwai ashirkul khafi, akwai ashirkul akhfa. Ashirkul jali, shirka mabayyani, shine ka haɗa Allah da waninsa, kamar ka haɗa Allah da dodanni, ko ka haɗa Allah da wani mutum kana bautansu, kamar yadda wasu suka ce Annabi Isa Allah ne, ko Annabi Isa ɗan Allah ne. To wannan shine ashirkul jali. Ko ka ɗauki aikin da Allah yake yi ka damƙa a hannun wani, ka ce wani yana rayawa, ko wani yana kashewa, ko wani yana amfanarwa, to a nan ka yi ma Allah shirka da bawansa kenan. Sannan akwai ashirkul khafi, shirka ɓoyayye. Shirka ɓoyayye shine a Wato yin abu ba dan Allah ba, yin abu ba dan Allah ba, wanda zaka zo kana yin abu domin mutane su yabe ka, ko kana yin abu domin mutane su ce wane ne, ko kana yin abu domin mutane su gani, wanda shine ake ce masa riya. Ko akwai hadisin ma da manzon Allah ya kira shi da iyyakum wa shirkal asghar, na hane ku da ƙaramin shirka. Sahabbai suka ce menene ƙaramin shirka? Sai ya ce ar-riya'u, riya. Kana yin abu dan a ji ka a ce ai wane ne, ko kana yin abu dan a gani a ce wane ne yayi wannan abu. An ce ranar alkiyama Allah zai ce wa masu riya izhabu ila allazina kuntum tura'una bi a'malikum fid dunya hal tajiduna indahum jazaa'a. Ku tafi gurin waɗanda kuke yin aiki dan su gani a duniya, ku ce su ba ku sakamako. Shi yasa a wani hadisin manzon Allah yake cewa Allah yana cewa man amila amalan ashraka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirkahu. Wanda yayi min aiki ya haɗa ni tarayya da wani, ni kuma zan bar shi da shi da shirkansa. To ƙaramin shirka shine ashirkul wato khafi kenan. Sannan akwai ashirkul akhfa, shirka wanda yake yafi ɓuya, wanda wannan a cikin zuciya yake. Shine kana tunawa da wani wanda ba Allah ba, kana soyayya da wani soyayya na kwaloluwa wanda ba Allah ba, kana jin wani zai iya maka wani abu wanda ba Allah ba. Wannan shine ashirkul akhfa. Abinda ake so mutum shine ya samu tauhidi a dukkanin matakan tauhidi. Tauhidi wato ba zai haɗa Allah da wani a gurin bauta ba. Wanda ya haɗa Allah da wani a gurin bauta, Allah ba zai karɓi aikinsa ba. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Idan ka yi shirka to aikinka zai rushe ga baki ɗaya. Sannan kuma ganin Allah a cikin komai da komai, yana hadarto da Allah a kowane lokaci. To wannan shine abin da ake so mutum yana samun tamamul hudur, cikan huduri tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine a nan ma Allah Ubangiji yake cewa suna da awan cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ya Ubangijin mu, mu ɗin nan ba mu zamanto masu yi maka shirka ba, ma'ana mu ɗin nan masu aikata zunubi ne, kuma mu ma muna son ka gafarta mana kamar yadda ka gafarta ma sauran muminai. Sai Allah ya ce unzur kaifa kadhabu ala rabbihim, ka duba ya rasulullah yadda suka yi ƙarya ma kansu, kadhabu ala anfusihim, suka yi ƙarya akan kansu da kansu, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suke kirkira ma Allah ya bace musu. Na'am.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladzina ashraku wa minhum man yastami'u ilayk وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. Allah Ubangiji ya ce wa minhum man yastami'u ilayk, a cikin kafirai akwai wanda zai zo yana jin abin da kake karantawa na ayoyi. Waja'alna ala qulubihim akinnatan, amma mun saka akinnatan rufi, mun saka kwaɗo a zuciyansu, mun saka wani murfi mun rufe zuciyansu. An yafqahuhu, wato ya zamanto ba za su fahimci waɗannan ayoyi da kake karantawa ba. Wa fi adhanihim waqra, kuma mun saka nauyi a cikin kunnensu, ma'ana mun saka wato kunnensu ya zamanto akwai waqar, akwai nauyi, kunnensu ba zai iya jin ayoyi ba. Kamar yadda Allah Ubangiji ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Suna da wato zukata, zukatan baya fahimta, sannan suna da ido, idan baya ganin ayoyi, sannan suna da kunne, kunnen baya jin ayoyin. Allah ya ce kai waɗannan kafiran fa kal an'ami, su kaman dabbobi ne, kai balhum adall, su ɗin nan sun fi dabbobi bacewa. Saboda haka Allah ya ce su ɗin nan da ka ga a cikinsu akwai wanda zai zo yana sauraron ayoyin da kake karantawa ya Rasulullah. Waj'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, Amma mun saka kwaɗo a zuciyansu, mun saka rufi a zuciyansu ga barin fahimtar waɗannan ayoyi. Wa fi adhanihim waqra, kuma mun saka nauyi a cikin kunnuwansu. Wa iyarau kulla ayatin la yu'minu biha, in da su ga dukkanin ayoyi to ba za su yi imani ba. Idan an ce ayoyi, to ana nufin abubuwan da Allah Ubangiji ya turo Annabi Muhammadu da shi, tun daga kan ayoyin Alƙur'ani, ayoyin sammai da ƙasai, ayoyin mu'jizozi, domin kowane abu a tattare da shi akwai ayan da yake nuna samuwan Allah. Fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. A kowane abu da akwai ayan da yake nuna cewa Allah Ubangiji shi ɗaya ne. Shi yasa ko ina ayoyi ne suka rufe mutum. Idan an ce aya, ba ana nufin iya ayan da aka saukar a Alkur'ani. A'a, wannan sammai da kasai su ma ayoyi ne. Kai ma kanka aya ne. Sanurihim ayatina fil afaqi, ko sanurikum ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu bayyana musu ayoyinmu fil afaqi, a sararin samani, wa fi anfusihim, da kashin kansu da kansu, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana musu cewa Allah Ubangiji shine alhaq, Allah Ubangiji shine gaskiya. Saboda haka Allah ya rufe idon su gabarin ganin ayoyi, ya saka nauyi a kunnen su gabarin jin ayoyi, kuma kowane aya suka gani ba za su yi imani da ayan ba. Hatta iza ja'uka, har sai idan sun zo maka ya Rasulullah, yujadilunaka, suna yi maka jayayya, suna jayayya da kai. Yaqulu alladhina kafaru, sai kafirai su ce, in haza illa asatirul awwalin, ai wannan ba wani abu ba ne yake karantawa, tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Wai ma'ana ayoyin manzon Allah da labaran da yake karantawa na alkiyama da abubuwan da yake karantawa na al'umman da suka shuɗe, sai suna ce ai wannan kawai tatsuniya ne na mutanen farko, kawai ba ayoyi ne na gaskiya ba, kuma Annabi Muhammadu ba manzon Allah ba ne. Saboda haka jin ayoyin Allah yana nan mataki-mataki. Akwai jin ayan Allah da kunne, akwai jin ayan Allah da zuciya, sannan kuma akwai jin ayan Allah a cikin ruhi. Jin ayan Allah da kunne shine a karanta Alƙur'ani mutum ya ji shi da kunnensa. Wannan ai mushrikai sun ji amma ba su yi imani ba. Ayoyin ma ba abin da yake ƙara musu sai nisanta ga barin Allah subhanahu wata'ala, sabila da sun ji ne da iya kunnensu, amma kunnensu na zuciya bai ji ba. Sannan sun gani ne da iya idansu na fiska, idansu na zuciya bai gani ba. To wannan ba zai ƙara wa mutum komai ba har sai idan ayoyin sun ratsa zuciya, sun samu gurbin zama a cikin zuciya. Sannan kuma akwai jin ayoyin Allah daga cikin zuciya ɗin ta hanyar haske na albasira. Albasira shine idon zuciya, ma'ana idon zuciya ya ga ayoyin, kunnen zuciya ya ji ayoyin, sannan ya fahimci ayoyin. To wannan kuma Allah Ubangiji yana budawa ne ga muminai, alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sune waɗanda wato idan ana karanta Alqur'ani wajilat qulubuhum, zuciyansu ne na shiga cikin yanayi. Kaga sun samu, zamu ga yanayi ne na sahabban manzon Allah da yawa. Ana karanta Alqur'ani suna yin kuka, in ana karanta Alqur'ani suna shiga hali da yanayi, wasu ma har suna suma saboda daɗin Alqur'ani. Amma wasu kuma ma da su zo su ji Alqur'anin, amma suna gama jin Alqur'anin da su tafi suna zagin manzon Allah, suna batancewa manzon Allah. Kamar yadda zamu ga munafikai haka suke yi. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allahu alaihi wa sallama Umair ibn Sa'ad. Umair ibn Sa'ad sahabin manzon Allah ne, kuma ya samu kansa a cikin musulunci bai shige shekara 16 zuwa shekara 17 ba. Yana da baffansa wanda a gidan baffansa yake, sunan baffansa Jullas ibn Suwaid. To she wannan Jullas ibn Suwaid din shi munafiki ne, amma yana zuwa fadan manzon Allah yana zama, kuma in yazo yana kirari wa manzon Allah, yana nuna kamar shi mumini ne. Wata rana Sa'ad ibn Umair sai ya ji wannan A baffan nasa Jullas ibn Suwaid yana cewa ai yana zagin manzon Allah, yana faɗan maganganu akan manzon Allah, yana ce ai in za mu yi imani da abin da wane yake faɗa, sai faɗi sunan manzon Allah, sai ce to da mu da jakuna ma mun zama iri ɗaya, a'udhu billah. Da Sa'ad ibn Umair ya ji, wanda yake ɗa a gurinsa, sai ya ce yanzu akan sayyidina Rasulullahi kake faɗan wannan magana? Ya ce to ni idan na ɓoye wannan maganan wa manzon Allah na zama munafiki, kuma na ha'inci Allah, na ha'inci manzon Allah. Dan haka kar ka ga dangantakan da yake tsakanina da kai, zan je na faɗa wa manzon Allah abin da ka faɗa. Ya taso ya zo ya samu manzon Allah ya ce ya Rasulallah, babana wane na je ina faɗa masa ayoyin da ka karanta mana, sai yake ce in dai za mu yi imani da wannan ayoyin mu kaman kaza ne. Manzon Allah ya ce wane ne ya faɗa? Ya ce shi ya faɗa. Annabi sai ya shawarci sahabban sai ya ce to kun ji fa ga abin da ɗansa ya zo ya ce babansa ya faɗa, me kuke gani? Sahabban annabi suka ce ya Rasulallah, ya da a yi a gaskata yaro wannan babban dattijo wanda ko da yaushe yana fadanka yana gaskata ka, a gaskata yaro sannan a bar babba? A wannan maganan ba gaskiya ba ne, kar a ɗauki wannan maganan ya Rasulallah. To shi annabi baya yanke hukunci sai an saukar masa da wahayi. Can jimawa sai ga shi baffan nasa ya zo fadan manzon Allah. Annabi sai ya ce masa kai ne kace kaza da kaza, kace idan muka gaskata, in aka gaskata ni to an zamo dabbobi, an zama jakuna. Sai ya kama rantsuwa, wallahi ba ni na faɗa ba, na rantse da Allah ba ni, yana ta rantsuwa. Annabi ya yi shiru bai ce komai ba. Sai can jimawa sai ga ayoyi sun sako, Allah yana bayyana cewa lallai wannan babban nasa ya faɗi wannan magana. Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Yahlifuna billahi, suna rantsewa da Allah, suna cewa ba su faɗa ba, amma wa laqad qalu kalimatal kufri, hakika sun faɗi kalman kafirci, ma'ana sun yi su'ul adabi ga manzon Allah. Wa kafaru ba'da islamihim, kuma sun kafirta, wa hammu bima lam yanalu, kuma sun yi ƙoƙarin su yi abin da ba su samu dama ba. Me ya suka yi ƙoƙarin su yi shine su kashe manzon Allah. Ai munafikai, ai babu annoba a cikin al'umma kamar munafikai. Munafikai, innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Munafikai su suna can kasan kafirai ne, saboda su din ma kafiran ne munafikan, saboda su bayan kafirci kuma suna ha'intan Allah da manzon Allah. Shi yasa yana daga cikin ɗabi'an munafikai rantsuwa. Da aka ji suna rantsuwa, suna maganganu masu daɗi, masu jan hankali, masu jan zuciya, amma wallahi ƙarya suke yi. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Shi yasa Allah ya kare mu da munafikai. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da munafiki dai daɗe yana shirya maka gadan zare. Da ka daɗe kana aikin alheri, munafiki yana bi yana warwarewa, yana warwarewa, yana warwarewa. Shi yasa munafiki yana daga cikin wato alamominsa da manzon Allah ya faɗa yadda zaka gane mutum munafiki ne cikin ɗabi'a. Dan munafirci din kashi biyu ne. Akwai nifaq al-aqdi, nifaq munafirci na aqida, shine mutum a zuciyarsa ya koya kafirci amma a zahiri yana nuna shi musulmi ne. Wannan shine babban munafiki. Sannan akwai munafiki cikin aiki, shine wanda manzon Allah ya siffanta shi da ayatul munafiki salasu. Yanda zaka gane munafiki abu guda uku ne. Idza hadatha kazaba, in ya zo zai yi magana sai ya yi ƙarya. Zai yi magana 100 baka samu gaskiya ƙwaya ɗaya ba. Wa iza wa'ada akhlafa, in yayi alkawari zai saba alkawari. Wa iza atumina khana, in an aminta da shi yayi ha'inci. Wa iza ahada gadara, in yayi alkawari sai yayi yaudara. Wa in khasama fajara, in an yi rikici da shi sai ya ƙetare iyaka. Ma'ana idan ka masa laifi ƙwaya ɗaya sai ya ninka laifukan ya ce ai laifi 100 ka masa.
Idan ka masa laifi ƙwaya ɗaya, sai ya mance da kyawawanka guda 100, ya yi ta aibata ka a laifi ƙwaya ɗaya. Wannan duk alamar munafirci ne. Idan mutum an yi husuma da shi, sai ya yi wato sai ya ƙetare iyaka. In an yi faɗa da shi, in ya tashi ramuwa, sai ya yi ramuwa ninki 100 na abin da aka masa. Yasa akwai wani maganan da Bahaushe yake faɗa, wannan maganan ba urfin addinin Musulunci ba ne. Wai ramuwan gayya ya fi na gayya zafi ko? Wannan ba karantarwan addinin Musulunci ba ne, ba karantarwan manzan Allah ba ne. Shi abin da Allah yake so, in an maka ma kar karama, abin da Allah yake so kenan. Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbu an yaghfira Allah, ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum, wallahu ghafurur rahim. Allah Ubangiji yana son mutum yayi afuwa, yayi rangwame. Sai dai idan mutum ba zai iya afuwa ba, yayi rangwame, to Allah ya bashi alternative. Ya ce wa man itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada alaikum, fa in aqabtum fa aqibu bi misli, ko fa in karanta min aya.
فإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. In da ku yi ramuwa, in za ku yi wato za ku yi ramuwa akan wani abin da aka muku, to ku yi ramuwa gwargwadon abin da aka muku, kar ka ƙetare iyaka. Amma Allah ya ce maka idan da za ka yi haƙuri, wannan haƙuri shine ya fi alkhairi. A wani ayan ma Allah ya ce idfa billati hiya ahsan fa idzal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim fama yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Allah Ubangiji ya ce idan an maka mummuna, to kai in da karama, karama da abin da ya fi kyau. Idfa billati hiya ahsan. Mutum ne ya cutar da kai, to kai kuma in ka tashi, a maimakon karama cutarwan, to ba ma karama ba, sai ka ɗauki tukwici ka bashi. To wannan da fa'ta billati hiya ahsan kenan. Fa idan allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim fama yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. To yana daga cikin sifofin munafikai waɗannan sifofi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, alamomin munafiki guda uku, a wani ruwayan kuma guda biyar kamar yadda na karanta mana. Wa minhum man yastami'u ilayk, akwai wanda yake sauraron ka ya Rasulullahi. Waja'alna ala qulubihim akinna, amma suna ji amma zuciyarsu an saka murfi ma zuciyar, an yafqahuhu, akan fahimtan Alqur'ani. Wa fi adhanihim waqra, kuma an saka nauyi a cikin kunnuwansu, asqal kenan. Wa iyara kulla ayatin la yu'minu biha, idan sun ga kowace aya ba za su yi imani da ita ba. Hatta iza ja'uka, har sai idan sun zo gare ka, yujadilunaka, suna yin jayayya da kai. Yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin, sai kafirai suna jayayya suna ce ai wannan ayoyi da kake karantawa ba wasu abu ba ne face sai tatsuniya irin na mutanen farko. Allah ya raba mu da karyata Allah da karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mu tsaya a nan mu karanta tambayoyi. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya kara mana soyayya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A karanta tambaya.
Tambaya ta farko tana ce, yana cewa mutum ne da mahaifansa, sai mahaifinsa ya zaɓa mishi abu, sai kuma mahaifiyarsa ba ta goyi bayansa ba. To a cikin wannan halin shi ɗan nasu ya zai kenan?
Mutum ne mahaifinsa da mahaifiyarsa suka zaba masa abu daban-daban. Mahaifi ya ce ga abin da yake so, mahaifiya ta ce ga abin da ba ta so. Sai ya yi istikhara, ya mayar da abin zuwa ga Allah, da na mahaifin da na mahaifiyan wanne ya fi? Sai ya ɗauki abin da Allah Ubangiji ya nuna masa. Tunda akwai istikhara da manzon Allah ya ce mutum ya yi. Idan ka himmatu da aikata wani abu, kana son ka san abin da ya fi alkhairi, to ka yi alula, ka yi nafila raka'a biyu. Bayan ka yi nafila raka'a biyu, sannan ka yi addu'a: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdirhu li wa yassirhu li, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, har zuwa ƙarshe ne. To kai istihara.
Inda Allah ya ce duka a bi su su biyun, da uwa da uba, sai kuma ka duba abin da ya fi dacewa da abin da Allah da manzon Allah suke so, sai ka ɗauka a cikin su guda biyu. An gane ko?
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan kuma yana cewa yana tambaya ne akan muhimman hukuncin mutumin da yake aikata abin da Allah subhanahu wataala ya hana, kuma ya san Allah baya so. Wani lokacin sai ya yi alkawarin dainawa har ya yi bakance, amma daga baya ba zai san lokacin da yake sake komawa ma wannan saɓon ba. Sannan yana roƙon addu'a a wajen malam.
Allah ya shirye mu.
Allahumma.
Allah ya gyara zuciyarmu. Duk lokacin da ka saba ma Allah ka sake aikata abun, ka tuba. In ka yi laifi sau 1000 ka sake aikata laifin sau 1000, to ka tuba a gurin Allah. Allah zai karɓi tubanka in dai tuba na gaskiya ne, sai dai idan tuban ƙarya. Shi kuma tuban gaskiya shine mutum a zuciyarsa yana jin nadama, yana jin baƙin ciki lokacin da ya aikata laifin, yana jin nadama akan aikata wannan laifin, to shi kansa nadama tuba ne. To in ka aikata laifi ka tuba, ka yi alkawarin ba za ka sake ba, sai gajiyawa ya kama ka ka sake aikatawa, to ka yi ƙoƙari ka sake tuba a lokacin. Wa yajibu alaihi an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha. Lokacin da ka aikata laifin take ka nemi gafaran Allah akan wannan laifin. Akwai hadisin Abu Hurairah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Ubangiji yana cewa aznaba abdi zamban fa alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu biz-zambi ashhadu anni qad ghafartu lahu. Allah zai ce wa mala'iku, ya ku mala'iku na, bawa na ya wane ya aikata zunubi, sai ya san yana da Ubangiji mai gafaran zunubi kuma mai hukunta mai zunubi, sai ya zo ya nemi gafara na, to don haka tunda ya san ni mai gafara ne, ya ku mala'iku na, ku shaida na gafarta masa. Wata rana sai Allah ya sake cewa mala'iku, ya mala'ikaci aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu biz-zambi ashhadu anni qad ghafartu lahu. Ya ku mala'iku na, bawa na wane ya aikata laifi, ya tuba, ya zo ya sake yi, to don haka tunda ya dawo ku shaida na sake gafarta masa. Sai wata rana Allah ya sake ce, ya ku mala'iku na, bawa na ɗin nan fa ya sake zunubin nan, aznaba abdi zamban fa alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu biz-zambi. Ya san yana da Ubangiji wanda yake gafarta zunubi kuma yake kama mai zunubi. Allah sai ce, to ya ku mala'iku na, ku shaida daga yau duk abin da yayi ma na gafarta masa. Ma'ana in dai halin mutum tuba ne, to lallai ba zai zauna da zunubi ba. At-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Wanda yake tuba idan yayi zunubi kaman ma ba mai zunubi ba ne shi. Ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marra. Hadisin sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce duk wanda zai nemi gafaran Allah, to ko a rana ya aikata laifin so 100 ne, in dai zai yi laifin so 70 ya nemi gafara so 70, to Allah Ubangiji zai gafarta masa. Sai dai abin da ake jin tsoro wa mutum ya miƙe ƙafa ya rafka ne cikin aikata zunubi saboda yana tunanin gafaran Allah, ya amince da shirin Allah. Kuma wala ya amanu makarallahi illa alqaumil kasirun, ba masu amincewa da shirin Allah sai waɗanda suka yi asara. Wai ka amince Allah na gafarta zunubi, don haka kullum kai ta zunubi kana neman gafara, to ka jiya makanka tsoron kar ka je kuma kana cikin aikata zunubin mutuwa ta same ka baka tuba ba. Allah Ubangiji ya kiyaye. Na'am.
Tambaya ta uku yana cewa yana tambaya ne akan lokacin da yake wankan tsarki sai tusa ta kama shi, sai har ya fita ma daga wankan. So shin zai dawo ya sake wankan ne ko kuma?
Ka ji wani tambaya fa.
To shi ne
Duk wanda ya kai balaga ya kamata waɗannan abubuwan ya san su da kyau, ba sai ya yi tambaya a kansu ba. Amma dai da ya yi tambaya a kai ɗin ma Allah ya masa albarka. Ai tusa baya warware wankan tsarki, baya warwarewa. Sai dai idan mutum ya yi wankan da niyan alola, saboda idan ka yi wankan tsarki kuma da niyan alola kuma har ka gama baka taba al'auranka ba, to za ka iya yin sallah da wannan wankan. An gane ko? Dama a mazhaban Imamu Malik yanda ake wankan tsarkin, Dama a mazhaban Imamu Malik ne ma taba al'aura yake warware alola da sauran wasu mazhabobi, amma akwai mazhabobin da taba al'aura ma baya warware alola. Amma mu dai abin da muka sani wanda ya tabbata shine idan mutum ya yi alola ya je ya taba al'auransa, to alolan nasa ya warware, sai idan ya je ya sake yin alola. To misali ka yi wankan janaba, da kai wankan janaba sai kai har da niyan alola, domin akwai gurin da ake, akwai gaban da ake yin alola marra marra, a wanke hannu sau ɗaya, a yi kurkuren baki sau ɗaya, a yi shekar ruwa, a wanke fiska, a yi komai da komai yanda ake yin alola. Sannan mutum ya wanke kansa, sannan mutum ya wanke barinsa na dama har sai ya fitar da ko dattin ko ina, ya wanke barinsa na haguna har sai ya fitar da dattin ko ina. To idan mutum ya yi wannan da wannan sigan bai taba gabansa ba, to lallai zai iya yin sallah. Amma idan kuma ya taba al'auransa, to alolan nasa ya karye, to alolan dai sake yi, ba wai wankan ba, wanka kan tana nan. Idan ma ya yi tusa ne, to wankan nasa tana nan, sai dai ya sake yin alola. An fahimta ko? Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta huɗu yana cewa shin riya tana shiga cikin ciyarwan azumi?
To sadaka kashi biyu ne. Akwai sadaka na zakka, akwai sadaka wanda wato na alkhairi da Allah Ubangiji duk yayi umarni da shi. Allah Ubangiji ya ce a الشيطان يئدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء الله يئدكم مغفرة منه وفضلا ومثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء. Allah yana son bayarwa. To sadaka da zaka bayar wanda ba zakka ba, tunfiqu yaminuhu, har sai hannun hagunsa da kai da makotanka da iyalanka ma ba su san kayi wannan alkhairin ba. To ana son sadaka ya zamanto a sirrance idan dai sadaka ne wanda ba na zakka ba. Akwai hadisin manzon Allah ma da yake cewa sadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabbi, sadaka a ɓoye yana bice, yana kashe fishin Ubangiji. Akwai kuma a wancan hadisin sab'atun zilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillahu, a ciki akwai mutumin da yayi sadaka, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mutumin da yayi sadaka har sai da hannun hagunansa bata san abin da hannun damansa ta bayar ba. To amma abin da ya shafi zakka shi ba a ɓoyewa, a bayyane ake so a yi shi. Ka ɗauko ka bayar da shi a bayyane, mutane su san cewa ka cire haƙƙin Allah a ciki. To wancan sadaka na zakka shine ake bayyanawa, shi kuma sadaka na alkhairi shi kuma ake ɓoyewa. Wallahu ta'ala a'lam.
Sannan kuma malam, shi wannan mai yin tambayar yana so malam ya faɗa masa wai wasu hanyoyi zai biyo ya haddace Alƙur'ani cikin sauƙi.
To haddan Alƙur'ani baiwa ne, Allah yana bayarwa mu wanda ya ga dama. Idan Allah Ubangiji ya baka, Allah shi dai ya sare maka hanyoyin da zaka samu haddan Alƙur'ani. Amma daga cikin abin da yake taimakon mutum wajen haddace Alƙur'ani, ba ma haddace Alƙur'ani ba, har haddace wato ilimomi daban-daban, daga ciki da akwai nisantar sabon Allah. Saboda sabon Allah yana haramta wa mutum samun ilimi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah sai ya ba ku ilimi mai yawa. To tsoron Allah yana daga cikin abin da yake gadar da ilimi, sabon Allah kuma yana daga cikin abin da yake gadar da wato balada da rashin fahimtar ilimi. Shine faɗin al-Imam Shafi'i, wata rana ya zo gurin malaminsa, yake faɗa wa malaminsa shi fa kwana biyu ya ga haddansa ya gagara. Da ya san yana buɗe karatu kawai, yana buɗe shafi zai haddace. Shi kasuwa ma yake zuwa ya zauna a shagon littafi kawai, kafin ya tashi sai dai ya karance littattafai da yawa a shagon, saboda duk littafin da ya buɗe gaba ɗaya kawai ya ɗauke littafin. Sai kuma ya zo ya samu laluran kawai ko ya karanta karatun baya haddacewa. Sai ya kawo ƙara da kokawa wa malaminsa Waki, ce ni dai ga halin da nake ciki. Sai ce kai, anya kuwa baka aikata wani abu ba? Sai ya tsaya ya yi tsam, sai ya tuna da cewa da zai zo ya kalli wata budurwa kyakkyawa kuma ya juya ya sake kallanta. To ita ta tafi da haddan nasa gaba ɗaya, kuma ya zo yana kare shi ne ke ce shakautu ila waki'in su a hibzin fa arshadani ila tarkil ma'asi Wa anba'ani ko wa allamani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta li asi. Na kai kuka wa malam Waki'u, na kai masa kukan su a hifzi, raunin haddana, fa arshadani ila tarkil ma'asi, sai ya ce na bar sabon Allah. Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, ya bani labari cewa shi ilimi haske ne, wa nurullahi la yu'ta li asi, shi kuma hasken Allah baya ajiye shi a cikin zuciyar mai saba masa. Saboda haka wanda yake son ya haddace Alqur'ani ya guji sabon Allah, waɗanda da su nisanta shi da Allah, sannan kuma ya je wajen ma'abota abin su faɗa masa yanda ake bi a haddace Alƙur'ani ɗin. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Na'am, shikenan. To abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya sada mu da alkhairi a diyan da yake, Allah ya nisanta mu da sharri a diyan da yake, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana bata ya nisanta mu da ita. Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin manzon Allah, ya tabbatar da mu akan shiriya har mutuwan mu. Allah ya shiryar da mu shiriya bayyananne, Allah ya shiryar da mu shiriya bayyananne, Allah ya shiryar da mu shiriya bayyananne. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya saka ƙarshen maganar mu a duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya kula da shi. Fatiha ma salatil Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.